والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 9 ko ga watan 11, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yau da ikon Allah tabaraka wa ta'ala da izininsa, kuma muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya raya mu ya ba mu iko muka karasa wancan littafi da muka fara muka karanta, wato Sharhu Fadlul Islam. Yau kuma da ikon Allah ga sabon littafi nan za mu karanta wanda ake ce ma At-Tauba. Idan aka ce At-Tauba, kalma ce sananna a wurinmu, sai dai kuma yaya ake yin ta, yaya darajar ta suke, yaya ƙissoshin masu ita suke, shi za mu kalla a nan. Tuba, idan muka ce tuba, har da Hausa tuba muke cewa. Maimakon Attauba sai mu ce tuba kawai. Har da can cewa ake Allah na mun tuba, ko a ce Allah na tuba, har ma da wata kalma Allah matubi ko. Duk waɗannan an samo su ne asalin sanin mahimmancin tuba. Tuba wani abu ne wanda yake yana da ghayatu ahammiya. Magabata sukan tuba a kullum, sukan tuba a wani lokaci na musamman keɓantacce, kamar sanda aka ce an fi karɓar tuba, kamar lokacin da suka tashi cikin dare, ko kuma a kwanaki waɗanda suke na munasabat, waɗanda suke a wannan ayyamun, a wannan manasik na kyau, abubuwan bauta, ko lokacin aikin hajji, ko lokacin Arfa, ko lokacin wasu sa'o'i da aka ce ana karɓar tuba, kamar tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Wannan shine kashi na ɗaya da suke tuba a matsayin tuba ta kullum kullum. Bayan nan sukan yi tuba ta hanyar yi kansu munasaba, muhasaba nake so in ce. Lokacin da mutum ya yi muhasaba, ya tsaya ya binciki ayyukansa, mai yi kullum kullum yakan tuba bayan ya gama, mai yin sati sati yakan tuba bayan ya gama, mai yin wata wata yakan tuba bayan ya gama, hakanan mai yin shekara shekara yakan tuba bayan ya gama. Domin ba yadda za a yi mutum ya duba ya kalli ayyukansa face sai ya gano cewa in ma dai ya yi tuba saboda zunubi ko ya yi tuba saboda shagala. Magabata ba suna tuba ba ne saboda zunubi kamar yadda za mu gani nan, sukan tuba ne saboda shagala, saboda ba sa zunubi. In dai zunubi ne wanda za a ce wannan zunubi ne a fili, ba sa yi. To amma sukan yi tuba saboda shagala. Misali, yau mutum ya san yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 kullun, yau sai wani abu ya ɗauke mai hankali bai yi ba, to zai tuba saboda wannan. Koko ya saba yana karanta wani abu na Alkur'ani kullum, yau wani abu ya ɗauke mai hankali bai yi ba, yakan tuba saboda wannan. Kaga wannan ba zunubi ba ne, gafala ce daga abin da ya saba yi na alkhairi. Ina fata an gane. Ta bayan nan, wanda duk Allah ya raya su suka kai shekara 40, suka ga sun ci wannan dogon zango, sukan yi tuba ta gaba ɗaya abin da suka yi baya, dan sun san daga farkon lokacin da suka balaga zuwa sadda suka kai shekara 40, labudda ya zama akwai laifuffuka, akwai ganganci da mutum ya wanda yake da gangan. Shi yasa Qur'ani ya bamu labari, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kaga mutum ya shekara 40 kenan, ya gano cewa yayi tuba, ya gano cewa yayi kurakurai da yawa saboda yana tuba. Sannan bayan haka nan, Sadda mutum ya zame kuma ya yi zunubin ya gano ya yi, to ba sa abin nan ba, ba sa jinkirta tuban, kuma sukan yi ta wannan ba. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Su ba sa suna neman gafara, astaghfiru li dhunubihim, sukan nemi gafara zunubin su su tuba. Wannan shine ƙari inda suke. Sannan bayan haka nan, lokacin da suka ga mutuwa ta karato, sukan yi tuba kuma, saboda suna sane da cewa akwai lokacin da ake kulle tuba. To sukan yi ƙoƙari su tuba kafin a kulle tuban nan, kafin mutuwa ta zo gargara, rai ya zo makoshi. Tunda ƙofofin tuba guda ko tuba kala tuba biyu ne ƙofofinta, akwai am, akwai khas. Am shi khas zan fara. Khas, lokacin da mutum ya ji gargara, to magabata sukan tuba kafin gargaran nan, kafin rai ya zo makoshi, sukan yi ƙoƙari su tuba. Sannan bayan haka nan kuma sukan tuba kafin a ce an kulle ƙofar tuba. Ƙofar tuban na akan kulle ta ne a lokaci biyu, ko dai sadda khas wa imma am. Khas lokacin da rai ya zo gargara, am lokacin da rana ta hudo daga inda take faɗuwa, to ran an kulle ƙofar tuba. To magabata duk suna tuba kafin wannan lokacin. Ina fata ya fito. Haka kuma ake so mu zama, riƙa yin tuba irin wanda ya cancanta a tuba a lokaci kaza. Kowace idan za ka ɗauki ta kullum kullum ita tafi, ta yadda kullum idan aka yi awa 24 za ka auna ayyukanka ka gani ina ne kai daidai, ina ne kai ba daidai ba, ka nemi a warware, domin baka san yadda za a yi ba gobe. Ya ɗan fito ko? A wannan littafi za mu ga littafi guda uku ne a haɗa cikin wannan littafin, risala ce har uku. Saboda haka risala ce guda uku a cikin wannan littafin, duk da yake yana da ɗan ƙarami a ƙarin matsayin girma ko bangon shi aka lura za a ga kaman ƙaramin littafi ne, amma a abin da yake ɗauke kuma ba ƙaramin littafi ba ne, domin yana ɗauke da saƙo ne har guda uku, rasa'il ne guda uku a ciki. Risala ta farko za mu kalli ita kanta tuban, wanda Al-Harith ibn Asad al-Muhasabi rahimahullahu ta'ala zai mana bayani. Wannan risalan ta farko tashi ce kenan, at-tauba lil Harith ibn Asad al-Muhasabi. Shi za mu gana shi, wanda wannan yana cikin jigajigan bayan Allah, domin ya mutu lokacin hijira tana da shekara 243. Da haka ya daɗe, yanzu yana da shekara wajen wato 1200 kenan da mutuwa, tunda yanzu tana da 43, haka ne ko? Ya wuce da shekara 1200 yanzu. Shi mai wannan maganan na farko shine Al-Harith ibn Asad al-Muhasabi. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine kashi na ɗaya na littafin. Kashi na biyu na littafin za mu kalli ahkamut tauba lil imamin Nabulusi. Shi kuma za a yi magana kan hukunce-hukuncen tuban nan. Bayan can an yi bayanin tuba a magabata, za a zo nan a yi mana bayani game da hukunce-hukuncen tuba lil Imam Annabulusi. Shi kuma ya mutu hijira na da 1143. Shi kuma yau yana da shekara wajen 300 kenan ko da wucewa. Shi ma ya ci shekara 300 da wucewa, yana gaba da Shehu Usman bin Fodiyo. Saboda haka ba littafi ba ne sabo, sai dai wataƙila a hannunmu, amma littafi ne ajiyayye kuma an haɗa abu a ciki masu ban mamaki. Kun ga dai wancan yau shekara 1200 da aka abun nan. Domin ɗabi'an mutane aglabiya, idan aka karanta masu wani abu suka ji sabo, sai su kalle ka kuma su kalli magana, wataƙila su auna ka da magana, su ga cewa sun girme ka, kai yaro ne, sai su riƙa ganin kamar kai ka faɗi magana. Ai kai kana karanto maganganun manya ne, ba maganar ka bace. Shi yasa muke karatunmu da littafi. Duk abin da za mu karanta mu zo da littafi mu karanta, saboda mu ya zama kawai kamar masu karanta ne mu ji. Sannan kuma na sha maimaita mana miraran wa tikraran, kada mutane su riƙa jin idan muna karanta littafi ina cewa ba a kyauta ba ko ba daidai ba, su ɗauka ni ɗin na fita daga cikin abun ne. A'a, karanta muke saboda tarbiyya. Kowa da ni mai karatun da kowa da muke ji, mu ƙoƙari mu ga ina ne muke ba daidai ba mu gyara cikin abin da ya rage mana na wannan doguwar tafiya da ke gabanmu. Ya fito ko? Wannan shine kashi na biyu. Kuma sannan wanda ya ta haƙiƙin littafin shine Abdulkadir, ai wannan shi kuma ai wannan ko ai Rahmat Abuta, wannan abun nan ne. To wannan kenan shi. Sai bayan haka nan kuma Sai wa ma'ahu, sannan a can ƙarshen littafin kuma, kashi na ukun kenan, za mu karanta rawaya kisasu tabi'ina, ta'ibina afwan. Za mu karanta wasu abubuwan ban mamaki na kissan masu tuba. Akwai kissoshi na wanda suka tuba, wani abun ban sha'awa na kissoshin wanda suka tuba. Saboda haka za mu ga abubuwa masu ban sha'awa daga cikin kissoshin masu tuba. Kaga shi ma wannan wani abu ne babba, a ji kissoshin masu tuba. Kissoshin masu tuba tana da gayatu ahammiya, domin daga nan ne za mu ji cewa lallai ta wace hanya muka kama, kuma su magabata ta ina suka bi suka sha. Nan haka littafin yana ɗauke da abu uku kamar yadda na ce. Shi kuma wanda ya rubuta wannan shine Sheikh Muhammad Siddiq Minshawi rahimahullahu ta'ala. Na san dai koda ta hanyar kira'a ana jin shi Siddiq Minshawi, duk da yana da littattafai. Wannan shine littafin shi na biyu da muke karantawa. Ɗayan ba mu karanta shi ba, dan shi yayi Akhta'ul Musallin. Akhta'ul Musallin kala biyu ne. Akwai babba wanda ya fi girma, wanda Sheikh wani Suleiman wani abun nan ya rubuta. Sannan kuma akwai Akhta'ul Musallin na Sheikh Siddiq Minshawi, wanda ya shahara, na sa hannun ɗaliban ilmi sun karanta. To sannan akwai Az-Zuhadu Mi'a da muka karanta a nan, shi kuma wannan mun karanta shi, shi ma na Siddiq Minshawi ne, wanda muka karanta manya-manyan jigajigan bayan Allah masu gudun duniya har guda 100, ɗaya bayan ɗaya, duk muka karanta a kansu. Az-Zuhadu Mi'a, Az-Zuhadu Mi'a, ba mu sani ba ma littafin ko akwai shi a bututu ko ba mu sani ba, amma dai mun karanta Az-Zuhadu Mi'a, mun ji kuma abubuwan ban mamaki a magabata. To yanzu dai wannan littafi da ke gabanmu abu uku muke fuskanta a ciki. Na farko, ita kanta za mu yi magana akan tuba. Abu na biyu, za mu yi magana akan hukunce-hukuncen tuba. Sannan abu na uku, za mu ji abubuwan ban mamaki da ban sha'awa na ƙissoshin masu tuba. Ya fito ko? To sai shiga cikin littafin, muqaddima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taqdim. Yace at-taubatu awwalan awwalu manazilus salikin. Yace tuba tashin farko, tuba ita ce asalin matakin masu bauta Allah. Domin in kana so ka mayi bautan ta karɓu, tashin farko abinda ake buɗe ƙofar da ita, da tuba ake buɗe ƙofa. Ana buɗe ƙofa ta dalilin tuba. Saboda haka yasa tuba ita ce matakin manazilus salikin wa awwalu maqamit talibin, kuma shine mataki na farko na matsayin duk wanda ke neman wani abu a wurin Allah. Da zai fara da tuba, to ya buɗe ƙofa. Mun yi magana nan kwanaki muka yi da muka karanta wancan littafin mu na La Ilaha Illallah. Ya ce idan mutum yana so ya roƙi wani abu wurin Allah, akwai sharuɗan da ake bi a samu, akwai sharuɗan da in mutum bai bi su ba, ba zai samu ba. Ya ce sharaɗi na farko a lokacin da mutum zai tuba, ya jinjina ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bayan nan ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Bayan nan sai wasu suka ce ya tuba, ya hararo abin da ya ba daidai ba, ya toshe ƙofa, ya tuba. Sannan bayan haka nan sai kuma shi ya faɗi buƙatar shi, sai ya ƙara jinjina ma Allah, sai ya ƙara jinjina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu suka ce ya ƙara roƙo bayan nan, sannan ya ƙara jinjina ma Allah, sannan ya ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Daga nan ya kulle, ya gama faɗin sharuɗan ko ya gama haɗa sharuɗan da duk wanda ya roƙo da wannan zai samu. Saboda aka ce ba za a karɓi mutum ya yabi Allah ba, ya yi ma manzon Allah salati, sannan ya ƙara a can, ya buɗa nan, ya sa tashi buƙata a ciki, ya haɗa ta can, ya kulle, sannan a buɗa a zaro shi tashi buƙata a wurgar da ita an shi waɗannan. Hasha lillah, Allah ba zai haka ba. To kenan kaga yana da sharuɗa kenan, idan aka bi waɗannan sai abun nan. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani zai yi addu'a, yana sallamewa daga sallah kawai ya ɗaga hannu haka, wanda in kun lura za ku ga mutane da yawa. Yana sallamewa daga sallah ya ɗaga hannu ya ce: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yayi gaugawa, bai bi yadda ake yi a ba da ba. Saboda haka yayi gaugawa ta hanyar da ya bi ba a samu ta nan. Ya fito ko?
To za mu koyi waɗannan abu a cikin wannan littafi, mu ga yadda ake yin su. Sannan wasifatun min sifatil mu'minin, sannan kuma tuba sifa ce daga cikin sifofin muminai. Ashe yadda ake gane mumini ko a gane mumina shine a ga mutum yana yawan tuba. Wannan sifa ce daga cikin sifofin muminai, kuma in mun ce muminai duka mun haɗa maza da mata. Wallahu yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana son masu tuba, kuma yana son waɗanda suke tsarkaka, suke tsarkaka imma ma'anawi wa imma hissi. Idan muka ce ma'anawi, waɗanda suke tsarkaka daga shirka, ba sa haɗa Allah da kowa a cikin ransu. Sannan kuma ma'anawi sai hissan, suna tsarki, imma tsarkin kari wa imma tsarkin khabasi. Wannan babban tsarki da ƙaramin tsarki, na al'ada ne ko na kaza ko abun nan bari ya samu mutane, to ana yin waɗannan. Wanda yau ya lalasaf da yawa yau matasa mazan da mata, musamman ma mata, wai wasu har sun kai ga sun kai sun gama makaranta za su je NYSC, amma ba su san fa ana wankan tsarki ba. Su kuma manya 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 jigajigai, doctor yake cewa, wani doctor fa, ba zan faɗi sunan shi ba ne, kada wani ya ce ga doctor wane. Wani doctor ne ya je yana karantar da mutane a wata jiha. Malam ya ce da yawa yau mutane ba sa ma yin tsarki na wanda ya shafi mata, na al'ada, wanda ya shafi haihuwa ko abu ko na janaba. Sai wasu suka ce mashi ai su sun ɗauka in an ce wankan janaba zina kenan aka yi, sai masu zina ke wankan janaba. Kaga waɗannan duk ba su taɓa yi ba kenan. Suka ce su sun ɗauka in an ce wankan janaba to mazinata ke wankan janaba. Saboda haka wanda suka yi zina su ne za su yi wankan janaba, amma wanda suka yi zaman aure me ya haɗa su da wanka? Haka suke ta jagwalgwalo. To ya za a yi wanda bai wanka ba kuma yi sallah, kuma sallah nan ta yi? Ba su san wannan ba. Su suka ce sun ɗauka mazinata ne ke wanka. To saboda haka waɗannan abubuwan abun nan ne. Wani ma shi cewa ya janaban ma wani mutum ne, wai janaban nan kullum za a yi karatu sai ya ji in ana fiƙiwa ana cewa janaba, wai janaban nan wane ne? Saboda haka shi yana so ya san wane ne janaba. To kaga irin waɗannan ya kake tunani yadda za a yi abun nan ba? Mu gaya ma kanmu gaskiya, addinin nan ba mu gane shi ba. Da yawa muna nan muna ta kallon wasu abubuwa ne daban, amma da shi addini kan mun bashi a ƙarshe. To ya fito ko? Walitaubati shurutun, ita tuba kuma tana da sharuɗa yanda za a yi. Wannan mun yi shi tun can baya, an yi shi ma wanda suka yi ahadari ma sun yi. Wa alamat, tuba tana da sharuɗa kuma tana da alamomi. Minha annadamu ala ma fata. Tashin farko idan mutum zai tuba sai ya yi nadama kan abin da ya wuce. Mutumin da ke tuba yana dariya, yana cewa kai da sun yi tsiya, ko kuwa ɗauko shi a zo hira, ana hirar jiya ba yau ba, wa ce jiya ba yau ba. Mutum ya tsufa ya kai shekara 80 yana cewa jiya ba yau ba, amma a jiya ba yau ɗin nan ba duk abin da yake tunowa shegantakar da yayi yake tunowa yana faɗi kuma yana dariya. Wannan maganan da yake yi yanzu ta fi laifi a kan zunubin da ya yi wancan lokacin. Za ku gan shi a cikin littafin zai bayani cewa duk mutumin da yake tuno zunubinsa yana dariya ko yana jin daɗi, yana ganin wani abu ne yana ba da labari yana dariya, to yanzu laifin da ya fi laifin su sadda ya zunubin. Ibn al-Qayyim ya yi magana yana cewa idan mutum zai tuba, za mu zo mu yi magana kansu cewa har akwai kalmomi wanda ranar mun karanta a kai cewa mi ya kai kyan wanda ya zo tuba a ce ya hararo su ya karanta su lokacin da yake tuba. Insha Allah za mu yi magana in an shiga littafin, ko ma babu sha nan za mu zo da shi mu gani mi ya kai kyan mutumin da zai tuba ya faɗi waɗannan kalmomi a lokacin da yake tuba, ya hararo su ya riƙa faɗin su. Waɗannan kalmomi suna da gayatu ahammiya ga mutumin da ya zo tuba ya yi su. Insha Allah ku rubuta a gefen littafin ku, kada mu gama littafin in manta. Saboda haka sai a rubuta, za mu karanta su. Abinda Ibn al-Qayyim ya faɗi cikin Madarijus Salikin cewa me yayi kyan babu wata tuba, ya ce duk tubar da mutum zai yi idan ya karanta waɗannan kalmomin ko waɗannan abin da ake karantawa, sai ya karanta su a lokacin da zai tuba, to ya buɗe ƙofar da in ya tuba, tuba za ta shiga ta wurin. Ya fito ko? Kada ba yau ya kamata mu yi su ba, saboda yanzu littafin ake gabatarwa tukun. Yawwa, saboda haka tuba dole ne, wani abu ne Ya ce amma cikin Madarijus Salikin, idan mutum zai tuba, farko sai ya tuba a cikin ransa yana jinsa a matsayin mai laifi. Ba kana tuba ba ne kana yin irin tubanmu da za a zo ko matar ka ce yanzu ta yi ma laifi, ka ce mata abin da kika yi ba daidai ba ne, ta ce ita ba ta yi ma komai ba, ka ce kin yi, ta ce to tun da ka ce na yi haƙuri. Allah ma ana yi mai laifi ya yafe, balle ma mutum. Saboda haka tun da ka ce an yi ma ɗin, an yi haƙuri, an ji an yadda an yi abin nan. Wadda ta ce haka, sai ya ce kwatanta mai tuba. Yau mutum ne ka fito ƙofar gidanka misali, an ɗauke wuta, kana shan iska, sai ka ce bari ka ɗan taka ka je can ka je can ka strolling ka dawo, ka je kana takawa, sai kawai ka ji 'yan sanda sun zo sun tsaya bayan ka, sun yi wub da kai, sun ɗauke ka, sun tafi da kai police station. Aka ja ka kulle ka, aka yi ta duka, aka yi ta duka, aka ce gobe sai DPO ya zo. Da DPO ya zo da safe ya kalle ka ya ce, "Kai, ya aka kuka kawo wannan? Ai ba shi na ce ku kamo ba." Bayan kai kuma an jijjima, an faffasa ma fuska, amma an karya ka. An ce ai ba kai ya ce a kamo ba. Kai, gaskiya kai haƙuri, an yi kuskure, an yi kuskure, amma ba daidai ba, amma ba daidai ba, ka yafe mana kuskure. Kai ka ce ba komi. Aka ce a ɗauki motar nan a maida ka gida. Da aka maida ka gida, bayan an yi kwana 3 fa ba a ganka ba. Misali kana can ka dawo duk da kumburarren hanci da kumburarren fuska. Aka ce a ɗumama ruwa yanzu a yi ma gashi ko a yi ma irin gashin wutan nan. Yanzu wanda ya zo duba ka ji zai ma jaje a wannan lokacin, zai kalle ka kai kai dariya ko shi ya dariya? Zai ganka a wannan halin na za ka yi dariya kai da kanka, ka kyalkace da dariya ka ce wallahi ranar daga fita strolling, ka kyalkace da dariya ka ce daga fita strolling aka yi wub da kai aka yi ma wannan aiki, kai dariya? Ko shi wanda ya kalle ka ga an fasa ma ido ɗaya, an faffasa ma hanci, an karya ma kafa, har an ma ɗori, sannan ya kalle ka kyalkace da dariya, ya ce ka yi kyau ko ya ce ka yi me? Ya ce to wannan kun ga ba dariya ko? To wanda ya zunubi ya fi wannan yin laifi, ya fi jima kan shi rauni a wurin Allah saboda zunubin da ya akan wannan da ya ma wannan illa. Domin shi wannan duk illan nan da aka yi mai a ina take? A jikin shi. To shi ko mai zunubi a ran shi ne ya yi illa, a ruhinsa ne ya ɓata, ya ji galgala. So wannan mai duka a jiki ne aka daddoke shi, da yanzu zai mutu yau, jikin ya warke kenan, ba zai tashi da raunin nan ba. To amma shi ko wanda ya ma ransa rauni, to shi ran nan zai ji masifa koyaushe, har sai in an yi tuba Allah ya yafe mu mutum. Ya dan fito ko? Idan ka kalli yanzu misalin aka doke ka, an doke ka a jiki ne, sai ranka sai ya ji saƙo an doke ka. Kamar yadda na sha baku misali, aka ɗauki guduma aka liƙa maka a hannu ko aka liƙa ma a kai, ba a jikinka ba ne aka doka, jikinka zai ji zafi ko? Sai ya je ya gaya ma rai cewa an doke ka. To amma radda aka tashi ma rai azaba, shi ran ake damƙa. Ya za a ji masifa? An doke ka a yatsa rai, ya kake jin duka? Ni abin da na san ana ji cikin seconds, ka ji ya ɗimauce ma jiki. Ka zo ka sa hannunka a jikin ƙofa, ko ƙofar mota ko ƙofar gida, baka lura ba ka jawo ƙofar nan kai gam, ka datse, ka ji yadda za ka ji wannan masifan cikin jikinka. Ko guduma, masu aikin walda ko kafintoci ko masu dai wanda dai duk ke ɗauka guduma yana ƙwala ma wani abu, ya taɓa ƙwala ma hannun shi. In ya ƙwala ma hannunsa guduman nan, kafin ka ce kwabo duk jikinsa ba inda bai jin raɗaɗi. Wani har sai ya riƙa yin wani gumi na ba gaira ba, ka ga gumi kawai yana tsatso masa. In shiru ma yayi da ka kalle za ka gane cewa ai nafka ma hannunsa guduma yayi. Na haka za ka ga jikinsa yanzu nan ya canza. Kai daga nan zai fara neman wasu pains relief yana sha, saboda jijjikin nan sai ya ji wannan dukan guduman. Haka ne ko ba ka ba ne? Ko a gwada ku gani? Na? Ko ga ɗaya nan ko? Wai da in baka sani ba, ni ina da guduma yanzu in ɗauko ta in ba wani, in samo wani, in ba kamar Allah Haruna Babaji ko Usman, in ce na ɗa mai guda. In sa wani wanda na san akwai ƙarfi jikin shi, in ce yi mu mutum guda ka ji. Wannan guduma ƴar ƙarama ma ta buga ƙusa, banda sledge hammer da muka riƙa buga bango da ita kwanaki. Wannan kan mutuwa za ka yi.
To a ɗauko wannan 'yar ƙaraman nan mai ɗan dama-daman nan kawai a ba Usman a ce yi ma mutum guda. Ga Usman nan wajen ƙofa. To ya kaga nan kusa da kai kuma Allah zani da ya kuma kusa da kai Allah ja abin magana ko? Ta. Ko a ce yi ma guduma guda ka ji. To yanzu ya kuke gani ranar da aka ce mala'ika ne zai doki mutum? Mala'ika fa guduman nan da suke ɗauka wadda aka ba mu labari, in duk mutanen duniya da aljanu suka taru su ɗaga guduma ɗaya ta mala'ika, wallahi ba za su iya ba. Yanzu ko kamar mutanen nan da na ce nan suka ɗauki wannan sledge hammer nan suka ɗirka ma kiyashi, ina za ka nemo kiyashin nan? Shi yasa na gaya maku akwai wani dattijo, kullum na zo irin wannan karatun nikan tuna da karatun kuma nikan tuna da shi domin yana raye. Gaskiya ina ganin girman dattijon nan. Wata rana na je ziyartar shi, muna magana da shi, sai yake ce min, ya ce ni fa Malam Usman kaga ni ba na son shiga wuta ne ko da minti ɗaya. Shi yasa ka gani duk abin da na gani na alkhairi ni so nake sai na shiga ciki ana yi da ni. Mutumin nan har minista ya yi, amma yanzu yana zuwa har masallaci ke sharewa. Wallahi yana share masallaci, ya yi abincin azumi ranar Alhamis da ranar Litinin a zo gidan shaɗi ba, kuma abinci ne in ka rasa sai ka damu. Kun san me yasa? Saboda abinci ne na gaske da har da kaza ake yi a raba mutane. Yana waɗannan aikace-aikacen ran nan sai ya zo ya ce, sai ya ce ya je masallacin kusa da gidansu, ya ce shi so yake faci banda sharan masallacin nan, ya so turarurrukan shi, ya share masallacin, ya feffesa, ya bubbuɗe winduna, inda ya ga ba fanka ya kunna ya gyara, sannan ya zauna ya ta nafila ya ta askar ɗin shi. Ran nan sai ya zo ya ce ma masallacin, ya ce shi so yake a taimake shi. A taimake ka da me? Ya ce shi ma a bashi ya riƙa kiran sallah guda ɗaya na asuba, tunda tun ƙarfe 3 yake zuwa masallaci, to a bashi ya riƙa kiran as-salatu khairu minan nawm. Shi ma aka ce tunda har an bashi makulli saboda zuwa da wuri, yana da makullin buɗe masallaci. Sai ladanin ya ce to ranka ya daɗe, idan kuma na ban ma wannan, to mu mi ka rage mana kenan? In an zo nan kai ne masallacin nan, wata rana duk abin da yake so kai ke biyan kuɗi a yi, kai ga ciyar da mutane, ga abin nan ba ga ɗaya. Na ce gaskiya fa ya kamata ka ban masu wani abu kai ma. Ya ce ba zan ban masu ba malam, saboda ai falalar kiran sallah babba ce, na sani ko ita ce zan samu. Ya ce ni fa ba na so in shiga wuta ne ko seconds, ni ban yadda in yi a wuta ba, sai dai in ba yadda zan yi. Sai ya ce ina da dalili da na gane ni ba zan iya yin seconds a wuta ba. Ya ce wata rana an yi azumi, sai aka kawo mai abin buɗe baki, fefesu ne ya ɗauka zai sa a bakin shi, sai guda ɗaya ta yo tsalle ta dawo ta faɗa cikin wannan roman nan, sai roman nan ya yi tsalle shigan mai ido da zafi da zafin yaji. Sai ya ji zafin da ya ji cikin wurin nan bai taba jin zafi irin wannan zafi ba, ga wuta ga yaji. Sai ya shiga cikin bayi yana wanke ido yana rusa kuka kamar ɗan ƙaramin yaro, yana wayo yana ihu. Har matan shi suka yau mai gida, ya ce wallahi ba kukan wannan yajin yake mawa ba, kukan wuta ya tuna. Wannan abu ya ɗan mai tsalle ya shiga mai ido, to da aka sa shi cikin wuta fa. Ka ji ɗaya Malam Sani? Ya ce na biyu, wata rana yana wannan sharan masallacin sai wata ƙofa ta makale, ya jawo ta yana so ya maida, da ya maida ashe yatsan shi na wuri, ya ko gabza ta jikin yatsan shi. Ya ji yatsan nan yadda ya ji irin masifa zafin nan, ya ce go! Ya ce to yanzu ran da aka ce mala'ika zai ma mutum guduma ɗaya ya zai ji? Ku auna da maganan nan. Muna waya da shi yana maimaita maganan nan, sai na ce mashi Allah dai kare mu daga shiga wuta. Na ce kaga kuma shi ɗan wuta fa bayan ruwan zafi da za a sa ya sha da tsiya, yana cikin wutan kuma ga masifa ta ko'ina, sama wuta, ƙasa wuta. Ɗan wuta a cikin awa ɗaya sai an canza mai fata so 120. Sai ya fashe da ihu kawai. To wayar da ba mu gama ba kenan. Ya dinga ihu yana kuka, yana ihu yana kuka. Na gaji na aje wayan nan, na ce mai, sai bayan lokaci na ce mai kai haƙuri na sa. Ya ce dole ne a yi kuka. Ai wanda ma bai gane wannan, wallahi ina gaya maku kuka yayi ba da kuka yake sosai kuka.
Kaga ya gane abun. To ni gaskiya ina ganin girmansa da wannan abun, kuma ni ma ina ƙoƙarin in koyi da shi a yadda matsayinsa yake da yadda abun nan yake. Malam, mutumin nan ya koma kawai abin da yake kallo lahira, kuma yana tunanin cewa shi fa kada fa ya shiga wutan nan. Wallahi duk wanda ya shiga wuta ya gama shiga cikin masifar da bai taba tunani ba. Shi yasa ake so kullum kullum kullum, safiya da marece, kai ko cikin bacci ka farka, ka roki Allah ya kare ka daga shiga wuta. Shiga wuta masifa ce, babu mai kama da ita. Ko mutum yana so ya gwada, ya gwada da ta duniya, ka dadume ta, ko ka shiga wanka wata rana. Kuna ji nan wani dan uwa da ne magana na ce ko ka shiga wanka baka sani ba, an aje ruwa ba a surka ba, ka ɗiba ka kwara, ka ji yadda zaka ji, ko ka damɓala hannunka a ciki. Ya ce wani abokin aikinsu da ya je ya shiga wanka, ya buɗe showa, ashe ya sa zafin ne kawai bai surka ba. Da ya zuba ruwan zafin nan waje, ya fito da gudu zindir, bai ma san yana cikin mutane ba. Tsirara ya fito daga cikin bayin nan da gudu, bai san yana cikin mutane ba. Wannan wutan duk iya dahuwar da za ta yi ma abu ɗaya ne cikin 70. Duk zafin wutan nan ta duniya, duk yadda ta kai zafi, ko da ta kai Steel Rolling Company wadda suke amfani da ita wajen molding ƙarfe, to wallahi ɗaya ce cikin 70. 69 na wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Haka aka gaya mana nan, mun karanta littafi da ku cikin Maza Ba'dal Maut da kuma Kalimat ala Firashil Maut. Wutan nan kashi 70 ce aka ɗauko ɗaya aka saukar da shi duniya. Duk masifar da wuta za ta yi a duniyan nan, kashi ɗayan nan ne ke yin ta. To ɗan wutan an koma lahira, sai an ɗauko ɗayan nan a haɗa da 69 nan ta koma 70 daidai, sannan a ce ya shiga ya sha ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ghamsa fin nar, tsomi ɗaya da za a yi mutum, aka ɗauki mutum aka tsoma shi a cikin wuta sau ɗaya, aka tsamo shi aka cire, aka tambaye ka taɓa jin daɗi? Wanda kuma a nan duniya ya fi kowa facaka, ya fi kowa jin daɗi. Idan aka tsoma shi a wutan nan aka zaro shi, aka tambaya aka ce ka taɓa jin daɗi? Zai ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba tun da nake. Wannan tsomin ɗaya ya mantar da shi daɗin da ya taɓa ji a duniya. To da aka mu roƙi Allah ya kare mu daga shiga wuta. Mu kiyayi wani ya riƙa cewa wai zai riƙa yin zunubi, ai in an shiga wutan an ce za a fita. Idan aka shigan nan, kafin a fita za a ga masifar da ba taɓa tunani ba. Allah ka tsare mu. Ya fito? To saboda haka wannan shine amfanin tuba, saboda mu tuba, kada mutum ya riƙa ganin abun nan mai sauƙi ne. Ina muke? Wa taubatu, ai walitawbati shurutun wa alamatun, minha an-nadamu ala ma fata. Shine wannan, mutum ya nadama akan abin da ya wuce, ba yana dariya ba. Maganan dariya ita ta kawo wancan. Wa tarkal munkarati, sannan kuma mutum ya bar duk abin da kuma ba a so na shari'a. An zame, an yi kuskure, mutum ya tuba. Kada mutum ya riƙa ba da rayuwar shi da ta wuce, past, kuma yana dariya yanzu bayan ya san kuma ba daidai yayi ba. Wannan ana samun mutane da yawa na yin wannan gabancin, ba matan ba, ba mazan ba, duka ana yi, kuma ba daidai ba ne. Har mutum ya yi kuskure, ya san ya zame a wani wuri, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya rufa masa asiri, to ya ci gaba da tuba yana neman Allah ya ƙara rufa masa asirin nan. At-ta'ibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, wanda ya tuba bayan ya yi zunubi kaman bai yi zunubin ba. Aka ce kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, dukkan ku kuna yin kuskure, amma mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba. Sannan wani wurin aka ce ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, kuna yin kurakurai dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗaya, fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta ni kuma in gafarta muku. Saboda haka tuba, at-tauba wa fi'l ta'ati, sannan kuma mutum ya koma da aikata ayyuka na alkhairi. Saboda abun nan ba ku duba da aka yi magana can, wallazina la yaqtuluna an-nafsa allati la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhanan illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Saboda haka at-tauba.
Wal azamu ala alla ya'uda lizzallati, sannan mutum yayi niyan ba zai ƙara komawa aikata waɗannan abin da ya kuskure ba. Kuna ji? Wa tarki asdiqa'i su'il fujjar, wannan shine mai wahala. Sannan kuma da barin mugayen abokai watsatsu. In ba haka ba, mutum ko yayi niyyar tuba, in dai abokanki ko abokanka mugaye ne, watsatsun mutane ne, da wahala tuban mutum ta ɗore. Ko ya bari sai ya koma, ko ya tuba sai ya ƙara komawa. Saboda haka sai dai tuban mazuru, a ce an bari yau, gobe an koma. Menene na ƙarshe wanda zai yi? To kun ga wannan a can cikin wancan ba gaya mana waɗannan ba ko? Wa tarku asdiqa'i su'il fujar, sannan wa mukhalatatil al atqiya al akhyar, sai mutum ya canza abokai kenan, ya koma yana cuɗanya da masu taƙawa, masu jin tsoron Allah, zaɓaɓɓu daga cikin bayi. To in mutum ya yi wannan, ya kama hanyar da zai yi tuba mai kyau kuma karɓaɓɓa. Qala ta'ala: wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ya ku mu'minai, saboda ku rabauta. An ce daga cikin wannan kissan da muka karanta a irin ƙarƙashin wannan ayan cikin Tanbihul Ghafilin, Umar dan Khattabi wata rana ya fito, sai ya ga wani yana shan giya, ya ɓoye kuma cikin gidan shi. Har ya kasa haƙuri ma ya zagayo ya mai magana, ya faso gidan ta baya ya shigo, ya ce, "Ka zo ka ɓoye kana shan giya, zalumi, ga irin wannan zamani da ake abin nan, ka zo ka riƙa shan giya." Shi kuma ya ce ma Amirul Mu'minin ne, ya ce gaskiya ne. Ya ce ni na yi laifi ɗaya, amma Amirul Mu'minin ne ya yi laifi uku. Aka ce a'a. Ya ce yi, shi ya yi laifi ɗaya, amma Amirul Mu'minin ne ya yi laifi uku. Ya ce to lissafo man. Ya ce na farko an ce watul buyuta min abwabiha, a zo gidaje ta ƙofa. Shi ko Amirul Mu'minin, ya Amirul Mu'minin, wa anta kada ta baiti min wara, ka zo man gida ta baya, an ce a zo ta gaba, kai ka shigo ta bayan gida, fasowa ba kai. Ya ce eh. Ya ce sannan bayan haka nan kuma an ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, kar ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini, kun yi wa masu gidan sallama. A anta ya Amiral Mu'minin, qad dakhalta baiti biduni istinasin wala istidhani, ka shigo ba sallama, ba sallama, biduni salam, ba sallama, ba sallama, ba izinin, ba sallama. Yace eh. Yace sannan kuma ai kaga da za a sha giyan sai da aka ɓoye, an ce wala tajassasu, sai na ɓoye, sai ka biyo har cikin gida, ai alwala tajassasu aka ce, tunda an ɓoye shikenan. Yace gaskiyar ka ne fa. To mu koma wannan ayan mu kuma, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Da ni da kai din yanzu duk mutuba. Kaga bai sa abu lale shi ba ko Malam Sani ya ce yayi ma Amirul Mu'minin rashin kunya, bai ce ba shi ba, su ba su ce ba, su ba haka suke ba. To saboda haka tuba gaba ɗaya. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzon Allah ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marra. Manzon Allah kenan da kanshi fa ya ce ni ina roƙon Allah ya gafarta man kuma in tuba zuwa gare shi a cikin yini ɗaya sama da so 70. To shi ko gashi ko laqad wannan ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, amma kuma shi ke tuba sama da so 70 kullum. Shi yasa ɗazu na ce maku akwai masu tuba kullum. To magabata haka suke, yana yin istighfari ya tuba zuwa ga Allah istighfari so 70 kullum ko sama da so 70. Kuma sannan a sallah ya ce kada mutum ya sallame, daga cikin abin da ake so ka yi kafin ka tashi, Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma antal muqaddim wa antal muakhir wa anta alladhi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kullum aka ce in za ka yi sallah kai wannan, kana sallah ka yi wannan istighfari, ka roki tuba. To kuma yanzu ne ma mu fa halin da muke ciki, in da can gaba ɗaya ma kowa ana so ya tuba, ya istighfari, ya tuba, to ba kaman mu yanzu. Mu da yanzu ruwa ya kusa haɗiye mu ma. Wani malami ya yi littafi yana cewa hatta la tagriqas safina, mu kawo agaji, ai taso, kowa ya taso, kada mu bari jirgin nan ya nutse. Wallahi jirgin nan ya kusa nutsewa. Saboda haka mu kawo agaji, kowa ya taso.
Mu kawo agaji, kada mu bari jirgin nan ya nutse. Hatta la tagriqa safina, kada mu bari jirgin nan ya nutse. Ma'ana mu tuba zuwa ga Allah, mu dawo mu istighfari, mu tuba, kada jirgin nan ya nutse. Dan in ya nutse ɗin nan, za yi nutse da wasu waɗanda ba su yi laifi ba, kuma alhakinsu sai yana kanmu, sai sun tsine mana. Wa qala Abu Dharr, Imam Abu Dharr yana cewa radiyallahu anhu, ya ce: hal tara nas ma aktharuhum? Kana ganin mutane a yau, me ya kai yawan mutane a yau? Mutane na da yawa. Ma fihim khairun illa taqiyun aw ta'ibun. Sai dai ka sani mutane ga su da yawa yau, amma ba alkhairi a cikinsu, sai dai mutane biyu ne ke da alkhairi: taqiyun, ta'ibun, mai jin tsoron Allah, mai yawan tuba, su kaɗai ne alkhairi. Duk sauran mutane da ba haka suke ba, ba alkhairi tare da su. Ku dan daure ku gane. Wa qala Shaqiqul Balkhi, wannan Shaqiqul Balkhi kun san mun sha jin, mun sha karanta kissarsa da shi da Ibrahim bin Adham, wanda ya ce ka yi karatu a wurina, ka daɗe kana karatu, mai ka koya a wurina? Ya ce ya koyi abu takwas, ko kun tuna? Ce ya koyi abu takwas. Ɗaya daga ciki shine ya gano cewa mutum a rai yakan yi abota da mutane waɗanda suke son shi, amma in ya mutu daga ran nan abota ta ƙare, sai aboki ɗaya. Wannan shi yasa ya riƙe wannan abokin, ya ce shi ba zai rabu da shi ba, wannan abokin zai su yi zaman kirki, su yi zaman abun nan. Wannan aboki ya ce shi ne aiki na na ƙwarai, idan na mutu kowa ƙyale ne yake yi, sai dai wannan abokin ne bai saba alkawari, aboki ne mai wafi, mai cika alkawari, shine aiki na ƙwarai. To wannan Shaqiqul Balkhi ne yake cewa alamatu taubati albuka wa alama salafa. Alaman tuba shine mutum ya tuno da abin da ya ba daidai ba, ya yi kuka a kai, cewa yana kukan nadama akan abin da ya yi. Wannan shine alamar tuba. Ba dama an ce za a ji tuban da alamanta ba, tana da alama. Alamatu tauba albuka wa alama salafa wa hijranu ikhwana su'i. Kun ji abu na biyu, da ƙaurace mu miyagun abokai, sannan wa mulazamatul akhyari, da kuma liƙe ma zaɓaɓɓun mutane na kirki. Wannan shine abin da zai sa tuba ta yi kyau ko ta karɓu. Mutum ya yi kuka akan abin da ya yi baya, sannan ya ƙaurace ma miyagun abokai, sannan ya lazimci abokan kirki. In kau ba haka mutum ya ba, wallahi sai mutum ya yi nadama. Wa qala al-Junayd, Junayd yana cewa dakhaltu ala Sirri yawman fara'aituhu mutaghayyiran. Na shiga wajen wani babban jijjige daga cikin magabata, ana ce masa As-Sirri. Fara'aituhu, sai na ga ya canza. Fa qultu lahu malak? Na tambaye shi ya ce me yasa ka canza? Fa qala dakhala alayya shabun fasa'alani an tawbati, fa qultu lahu alla tansa dhanbaka, fa'aradani wa qala bal tawbatu an tansa dhanbaka. Ya ce ya ga wannan malami ya canza, sai ya tambaye shi menene yasa ya canza. Sai ya ce wani matashi ne ya shigo wurin shi, ya tambaye shi ya ce wai menene tuba? Ya ake ce menene tuba? Sai ya ce tuba shine ka manta da zunubin da ka aikata. A'a, kada ka manta, kada ka manta da zunubin da ka aikata. Kullum ka riƙa hararo zunubi, kana ganin kayi zunubin da ba ka aikata. Sai wannan matashi ya ce a ya ce zunubi, tuba shine kada ka manta da zunubin da ka aikata, ka manta da zunubin da ka aikata. Sai malamin ya gaya za a yi shi ya faɗi abu, wannan yaro ya masa gyara, ya ce shi ya ce tuba shine kakka manta da zunubinka, shi kuma ya ce tuba shine ka manta da zunubinka. Faqala al-Junayd inna al-amra ma qalahu shab. Shi ya ce gaskiya shine abin da wannan yaron ya faɗi. Li'anna dhikra dhanbi wa waqta safa'i dhanbun, domin tuna zunubi lokacin da kake jin daɗi kuma ka riƙa jin walwala saboda zunubin, to wani zunubin ne. Amma ka ƙyale wancan zunubin da ka yi, ka dage akan kakka ƙara, shi ne wani abu. Amma mutum ya riƙa zo ambato zunubin da ya yi baya yana dariya ko yana jin daɗi, wani zunubin ne sabo, kamar yadda na bayani ɗazu. Saboda haka in ka tashi sai ka manta da zunubin, kai ta istighfari, kada ka riƙa tuno shi balle ba daɗi. Kada ka riƙa tuno wanda kai ma wasu ba daidai ba ka ji daɗi. In kai haka nan kana tunawa da zunubi, kuma zunubin kake ƙara yi yanzu. Amma ka ƙyale wancan, kai ta neman cewa kada ka ƙara, To shine babban magana. Ya fito? Kuma kada ka riƙa dariya, kada ka riƙa ba da zunubi a matsayin kana baɗin kayi bajinta, kamar yadda nake gaya maka wanda ake hira da su a ce jiya ba yau ba. A ta hira da mutum ya shekara 90 kuma yana ta tuno zunuban da ya yi tun yana shekara 20, yana ta maimaita su, yana faɗi, kuma ba cewa yake ya tuba ba, kawai dai jiya ba yau ba, ya kasa zunubin ne saboda jiya ba yau ba, saboda gaɓoɓi yanzu sun ƙare, ƙarfi ya ƙare, ko wayan shi ya ƙare, ko kuɗi sun ƙare. Wannan ba tuba ya ba, kasawa ya. Ya fito? Wa qala Aun bin Abdullah bin Utuba, sannan wani da ake ce ma Aun bin Abdullah bin Utuba ya ce: jalisu tawwabina fa innahum araqqun nasi quluban. Ku riƙa zama da masu tuba domin su ne waɗanda zukatansu ya fi sauƙi wajen shigar imani ko wajen abin nan ba, sun fi zama, zuciyarsu ta fi zama mai tsoron Allah, ta fi saurin ta ji tsoron Allah, masu tuba. Wa qala al-Maimun bin Mahran, yana cewa: man asa'a sirran ay falyatub sirran, wa man asa'a alaniyatan falyatub alaniyatan, inna Allaha yaghfiru, ay inna Allaha yaghfiru wa la yu'ayyir, wan nasu yu'ayyiruna wa la yaghfiruna. Aka ce idan mutum wannan ba, man asa'a sirran, wanda duk ya saba a ɓoye, falyatub sirran, to ya tuba a ɓoyen. In kai laifi a ɓoye, ka tuba a ɓoye. Wa man asa'a alaniyatan, wanda ya saba a bayyane a cikin mutane, ya zo ya zunubi ya saba, falyatub alaniyatan, to ya tuba a bayyane kuma a gani a san ya tuba kenan. Fa inna Allaha yaghfiru wa la yu'ayyir, Allah yana gafarta zunubai, baya aibanta mutum, zai ɓoye kuma kaman baka yi ba, da ana bayyana ma da yanzu mun gama. Wannasu yu'ayyiruna, su ko mutane suna aibanta mutum, wala yaghfiruna, ba sa yafewa. Naga kaga ba sai ka fita daga aibin su ba, aibin su ne. Wa qal, wani wurin ya ƙara cewa: la khaira fi dunya illa rajulaini, babu waɗanda suke masu alkhairi a duniya. Sai mu auna yanzu mu ji, babu alkhairi a cikin duniya sai ga mutane biyu. Mutane biyu su ne suke da alkhairi. Rajulun ta'ibun, mutumin da yake mai tuba, namiji ne ko mace, duk wanda yake yana yawan tuba to akwai alkhairi tare da shi. Mutumin da yake yawan tuba, ku duba dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalli matsayinsa, ya ce yana tuba, ya nemi Allah gafara, ya tuba a yini sama da so 70. To mu fa? Wa rajulun ya'malu fi darajat, sannan da mutum da yake aiki, aiki, aikin da zai daga masa da abun nan ba, ai daga masa daraja, ya samu lada mai yawa. Shi yasa nan insha Allah muka ce in mun gama littafin mu na ranar Laraba, kaifa tutilu umrakal intaji, wanda zai biyo baya shine kaifa tuthaqqil mizanaka, yaya zaka nauyaye ma'auninka. Sannan abin da zai biyo na uku, in har muna da rai, wannan fa muna faɗin abin da muke fatan yi ne, sai kuma kaifa tarfa'u darajataka fil janna, to ya zaka daga matsayinka kuma aljanna. Dan haka silsila ne guda uku, littafi na ɗaya, littafi na biyu, littafi na uku ko. Kaifa tutilu umrakal intaji, kaifa tusaqqilu mizanaka, sannan kaifa tarfa'u darajataka fil janna. Littafi uku ne, yanzu muna na ɗaya. To da haka su ne insha Allah ta'ala za mu yi su, mu samu mu karanta mu gani. Na haka wannan shine guda biyu kun gani, mai tuba, sannan kuma ai can din ma in an zo cikin abin da ke sa ma'aunin yayi yawa da abin da zai sa kuma a ɗaga ma mutum, to tuban na ciki. Za a yi magana kan tuba ita kanta in an zo. Daga cikin abin da ke sa ma'aunin mutum ya cika kuma ya nauyi, sannan kuma a ɗaga ma mutum daraja, shine tuba. Akwai tubar da mutum zai yi da kanshi, akwai tubar da za a wakilce sa a yi masa, kamar addu'an da 'ya'yan mutum suke masa bayan ya mutu, suna ɗaga hannu kullum. An ce Allah tabaraka wa ta'ala yana jin kunyan bawansa ko baiwarsa ya ɗaga hannu ya roƙe shi, sannan ya sauke hannun nan bai bashi ba. To balle kuma ɗa ya ɗaga hannunsa ya roƙa ma mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Wannan du'a'i ne karɓaɓɓe bi idinillahi ta'ala. Ya fito? Wa qala al-Fudail bin Iyad, na'am. Wannan ba shi sai ka zo sai gobe hadila sai ka ji shi kai dai da laura. To kai ka je sai so kake a ja shiga aljanna tun bai aiki ba. An gama aiki, an gama komai, sai a ce to yanzu ga yadda za a je. Baka ga shi ma wancan din ba ca fa an je aljannan ne an kasa gano ƙofa. To ba an samu ba kenan. To amma aka je can.
Wallahi da ke wallahi ka bari kawai ka ji wani mai ta tafiya dai. Wa qala al-Fudail bin Iyad, akai Fudail bin Iyad ya ce bi qadari ma yasgharu dhanba indaka ya'zumu inda Allah, wa bi qadari ma ya'zumu indaka yasgharu inda Allah. Gwargwadon yanda zunubi yake ƙarami a wurinka, to a wurin Allah babba ne. Gwargwadon yanda kuma kake ganin girman zunubin, to sai Allah ya maida shi ƙarami. Kun ga akasi ko? Saboda ka daina, mutum ya daina raina zunubi. Wani ya zo zai mutu yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Aka tambaye shi me yasa yake ta wannan irin kuka, ya ce wallahi shi ba zunubi babba yake tunowa ba, amma tsoron da yake yi kada ya zama yana da wani zunubi da yake gani a zuciyar shi ko a idan shi, yana ganin shi saghirun wa huwa inda Allah azim, dan ƙarami ne ashe wurin Allah babba ne. To shi abin da yake tsoro kenan. Saboda haka mutum ya riƙa kallon zunubi in yayi laifi, kada ya riƙa cewa dan wannan ko dan dan wannan. A sadda ka ce dan wannan ɗin nan a wurin Allah babba ne. Amma in kana jin tsoro, kana jin zunubinka, kamar yadda magabata suke ce su suna jin tsoron zunubi kamar suna zaune ne an ɗaga dutse a saman su, suna jin zai faɗo. Saboda haka suna jin tsoron wannan, suna ganin shi babba. To Allah sai mai da shi dan ƙarami ko sai ma mutum afuwa. Ya fito ko? Wa qala Isa ibn Maryam alaihi salam, Isa dan Maryam ya ce innal ladhi yusalli wa yasumu sannan wala yatrukul khataya maktubun fil malakuti kadhabun. Duk mutumin da yake sallah, Malam Sani, muna tare? Duk mutumin da yake sallah wa yasumu sannan yana azumi, wala yatrukul khataya sannan ko bai daina zunubi ba, ko yana ɗauke da zunubai niki niki ba tuba, maktubun fil malakuti, wannan an rubuta shi a masarautar sama, kadhabun, cewa makaryaci ne kawai, ba amfanin aiki. Ya fito? Wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce tarkul khati'atu ahwanu alayka min mu'alajati tauba. Yace barin zunubi ya fi ma sauƙi fa akan fuskantar matsalan maganin tuba. Domin tuba in ka riga kai laifi, zunubi gashi kana gani, ka ƙi ya fi ma sauƙi akan faman da za ka sha wajen tuba. Domin in ka tuba sai ka haɗa sharuɗa, sai ka haɗa kaza, sannan kuma in ka tuban sai in an ansa, in ba ansa ba kana nan cikin, kamar a ce mutum ne wanda yana zaune zamansa lafiya lau, sai kawai yau kuma sai ya tashi ya sa kanshi a cikin wannan igiyan wanda ake hangin ɗin mutane, ya sa ta nan, ya hau kan wannan teburin. Kana ganin da wani ya gungura inda ya taka, me zai faru? Ba sai zargewa ba? To amma sanda yake zaune fa lafiya lau, kafin a tashi a sa shi cikin wannan igiyan, ƙarshen ta ma ya samu agaji. Haka ne ko? To amma shi da kanshi ya zarge wuyansa a cike sa, kawai wani ya zo tunkuɗe wannan teburin, daga nan sai mi? Sai zarga. To kamar haka mai zunubi yake. Kana zaune zaman ka lafiya lau, sai ka tashi ka sagala ma kanka wannan igiyan, ka zarga, ka zarga, jira kake kawai wani da ya tunkuɗi bencin nan, shikenan sai lahira, ka zarge kanka. Kama haka mai zunubi yake, sai in ka tuba sai an karɓa. To maganin ka a soma ka a fara, ka ƙi yin zunubin farko ya fi ma sauƙi akan tuba. Dan in kai tuba yanzu sai an yarda, sai an karɓa. In ba karɓa ba kana nan da laifin. Ya fito? Wannan fa muqaddima muke, ba fa shiga littafi ba. Wasu ila Dhunnun an tauba, an tambayi Dhunnun, ɗaya daga cikin jigajigan bayin Allah ne, aka tambaye shi. Faqala taubatul awam min adh-dhunubi wa taubatul khawas min al-ghafla. Kuji, ya ce tuba ta gama gari ita ce tubar da mutane suke yi saboda zunubi. Sun tuno sun yi zunubi sai su tuba. Wannan tubar gama gari kenan, tuba ordinary mutane a wurin Allah. Amma tubar zaɓaɓɓun bayi a wurin Allah, su abin da suke ma tuba ba suna tubar zunubi ba ne, tauba min al-ghafla ne, suna tuba ne daga shagala da suka yi an zikirillahi da game da ambaton Allah. A in ba manta ba, kwanaki da muke karantawa na kawo muku wata magana da aka faɗi cikin Alwabilus Sayyib, cewa hanyoyin rayuwa na tsira guda uku ne. Nan aka ɗora rayuwar mutum ya rayu ya tsira a duniya ya tsira lahira. Na farko, yawan ambaton Allah. Na biyu, yawan karatun Ƙur'ani. Na uku, yawan addu'a. Waɗannan abun guda uku su ne pillars na tuba.
Su ne pillars na tsira, su ne pillars na cin nasara. Yawan ambaton Allah shi zai sa mutum ya riƙa tuba, ya kiyaye saba masa. Yawan karatun Alƙur'ani shi zai sa mutum ya riƙa tunowa yana nisanta, sannan a kankare masa zunubin. Sannan kuma ga addu'a, yana yawan roƙon aljanna, yana yawan roƙon kariya daga shiga wuta, shi kuma a karɓa. In aka samu wannan aka karɓa, shi kenan mutum ya tsira, ya tsira duniya, ya tsira lahira. Ya fito duk fa ita duniyan nan iyakarta kan kaɗinta, in ta kai ƙarshe, ba wani abin da mutum zai tuna ranar da ya zo mutuwa sai ya za a yi a can. Wanda ya fi kowa jin daɗi, duk abin da mutum ya sani, inda zai zo ya mutu gobe a dawo da shi, a ce mai za a dawo da shi duniya, me yake so a yi mai? Wallahi idan aka ce mai za a bashi dama sakan ɗaya ya ce subhanallahi, in shi ke da duk duniya da abin da ke da duk cikin duniya zai ba da shi, saboda a bashi dama ya dawo duniya ce subhanallah ya koma, ko ce alhamdulillah ya koma, ko ce la ilaha illallah ya koma. In shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya, a ran da aka yi shi makabarta ya gano inda aka je, in aka ce a dawo da shi duniya ya tasbihi guda ɗaya, ba da duk duniya da abin da ke ciki zai ba da. Kawai samu dama ya ce subhanallah guda ɗaya, ko ce alhamdulillah guda ɗaya. Mun karanta nan aka ce wani ya je makabarta ya yi masu sallama, sai ya tambaye su, ya ce masu, ya ce, me yasa in mun maku sallama ba ku ansawa? Suka ce saboda ba mu iko ba. Menene to nadamar da kuke da kuka zo makabarta? Suka ce ba nadaman da suke a makabarta kamar abu biyu. Na farko, da ba su samun daman amsa sallama, saboda sun gano irin ladar da ake samu a sallama kawai. Ya ce na biyu, da ba su samun daman zuwa masallacin Juma'a, domin sun gano yanzu da suka zo nan, ashe duk wanda ya je masallacin Juma'a ana ba shi lada ne kamar ya je hajji da umra kullun Juma'a. Ashe ku kuna ta samun hajji da umra duk sati, yanzu mu sai da muka zo nan muka gano ashe duk an yi Juma'a kamar an baka ladan hajji da umra ne. Mu yau ga mu a makabarta ma zuwa, saboda hakan ba muna cikin damuwa. Sa'id bin Musayyib aka ce yana murna in ya ga ranar Juma'a ta yi fiye da yadda yake murna in zai je hajji da umra na nafila. To nan yanzu ka kalli yadda mutanen mu su kuma suke. Ranar da muka karanta littafin can aka ce to mata fa da ba a mayi masallacin da su ba, ba sa samun zuwa ko ba sa zuwa. Sai aka ce in suka shirya mai zuwa masallaci ya tafi masallaci, su an ba su irin ladai. In mace ce tana da mijinta, ta gan shi kawai ya shalale yana ta share bacci, ta ce mai yau fa Juma'a ne, ka tashi ka tafi masallacin Juma'a, ga abinci nan tashi ka karya, ga ruwa nan tashi ka yi wanka. Ta samu ta lallabai ya tafi. In ya je masallacin nan a wannan lokacin ya je ya samu wannan ladan, ita ma ta samu. Wadda take da ɗa ko ba ta da miji, ko tana da ga miji ga 'ya'yan kuma tana da iko a kansu, ta samu dama. Domin akwai wadda Allah ya hore mata, ya hore mata mijin, ya hore mata 'ya'yan, tana da daraja, in ta yi magana ana ji tun da gaskiya take faɗi. Ta ce mai gida ya kamata ka tashi ka tafi masallaci, ce gaskiyanki, na gode. Wani matsiyacin shi mari yake kaiwa. To ko ran nan ma an ga mana nan ba, wani ya kifa ma wata ya kikifa mata mari, ya ce shi bai sallah, ya kikifa mata mari. Kwanan nan fa kai auren, amma ya mata dan banzan duka, laifinta ta tada shi ya sallah. Irin wannan tsiye yanzu ana yin ta sosai. To yanzu wa ka auro kenan? Ni a tunanina fa, in za ka yi aure ko za ki aure, wadda ka auro, taimakon ka fa auro wadda za ta taimake ka ne a rayuwarka ta duniya da ta lahira. Kana son ta, tana son ka, to ba ta so ka shiga wuta, ba ta son ka shiga wani. Ku duba fa yanzu mace, idan da mace komin abin nan ɗinta, ta tashi da safe kawai ta ce a ce mijinta 'yan sanda sun kama shi sun kulle shi, tana samun zama? Ba ta samun zama. To wannan fa 'yan duniya ne suka kama shi, to radda mala'iku suka damƙai fa. Sau da haka a ɗabi'a mace taimakon mijinta take yi, shi ma taimakon ta yake yi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya mana nan, ya ce matar da mijin da ya tashi da daddare ya sallaci abin da Allah ya sauƙaƙe mashi ya sallata, sai kuma ya tada iyalinsa ita ma, ya ce ke ma tashi ki sallah. Ba a tada mata a daidai lokacin da ka tashi, saboda tana da raunin su, ba daidai muke da su ba. Haka Allah ya yi jikinsu, haka Allah ya yi su, suna son hutu. Kamar yanzu ne ka ce za ka raba mata da zaƙi, ba maganin da za ka ci ka raba su da zaƙi, ko ba ka ba ne? To su haka suke, haka Allah ya yi su, suna son halawa, suna son hilwa, hilwa, hilwa.
Wannan hilwan halawa su ji zaɗi. Yasa wasu duk wajen askir kuda wajen kwaɗayi yake mutuwa, shazuma mai wurin zaƙi ake damƙar shi. To mata yawanci duk ake damƙar su wannan ice cream ɗin, wannan ɗan tsinken, har da wannan ɗan abun mai gululun nan akai, ya sunan shi? Menene? Lollipop ko? Wannan da 'yan yara ke son nan. To har mata manya-manyan nan duk suna so. Duk wanda ka sako shi aljihu ka zo ka ce mata maman wane gashi, ta ce inna ashe kana so na, kana tunawa da yanzu wannan, ka diba wannan ɗan tsinken. Kuma ita ma tana iya saye da kuɗinta, amma dai har aka tuno da ita aka bata shi, suna son shi. A ganta kawai tana ta yawo a kicin, tana tsotse shi, tana ta makale shi anan yana ta motsi. To haka wajen ibada baka ca yadda kai sai ta yi daidai. Ummul mu'minin ta ce annabi yakan tashi da daddare ta sallah, ya ta sallah, har wani lokaci ta miƙa kafafun shi, kafafunta ma ta zunguro shi, sai ya riƙa nade mata kafafu yana yin sujada. Kaga bai kikkife ta ba, ya ce tashi ke maki, amma sai ya bari sai ƙarshen dare ya gama kusan duk abin da zai yi. Wani lokaci ma bai ce masu ku tashi, sai kawai ya ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Sai yayi na ƙarshen ya ce subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh. To sai suka ce daga nan duk sai mu tashi, mun san dare ya zo ƙarshe kenan, ta damu yayi a kaikaice mu tashi kenan. Amma in Ramadan ne goman ƙarshe, wannan cewa yake a bi a tattada su ma saboda abin nan muhimmanci shi. Wannan hadda duk wanda suka isa sallah, ba sai matan kaɗai ba ma. Akwai kuma lokacin da ya tashi da daddare ya ga masifa ta tago duniya an buɗo mai, ya ce wa zai tashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Ya ce wa zai je ya tado min waɗannan masu ɗakunan nan su taso, duka masu ɗaki na kowace ta taso. Aka taso, ya ce suka ce sun ɗauka ma dajjal ne ya fito ko duniya ce ta ƙare. Ya ce an nuna mai masifar da za ta faru a duniya, akwai wadda za ta kasance da sutura a duniyan nan, tana da zane, tana da rufin asiri, amma a lahira za a tada ta tsirara. Kiyama ta kusa. Sabai suka tambaye shi, to wannan abu ya tada masu hankali, me za su ce? Sai muka ba da wajibul manzil. Menene muka ce a ce ma? Tab, in ba faɗi ba yau ai na ehe ehe na ai ban ji ba sosai. Ehe, hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna. Wa menene? Wa huwa mi? Ta haka aka ce ko kiyama ko tashi kai gobe kaga rana ta hudo ta gabas, ba abin da za ka yi mata, ba ka yi tare ta, sai dai ka ce hasbunallahu alallahi tawakkalna. Sai mi kuma? Huwa rabbul arshil azim. Ta to haka to kaga wannan shi malam Sani yi muji saboda abokanka na nesa. Ka yi bacci da yayi. To idan ka bi to karanta. A ba mu ce wannan ba, ba haka muka ce ba. Ai baka ba faɗi daidai ba duka, so muke fa sai ka faɗi daidai saboda abokanka na can daga nesa suna saurare. Wani zai ɓaro ta kawai kake ko ta ina kawai ba wanda ya dame ka. Ba haka ba ne. Har da wani wakil a ciki. Wala zari ke da ta aka hasbunallahu, aka ce alallahi tawakkalna. Wa huwa rabbul arshil azim. Kai kai ka ce
To malam, kaga abin da za ka yi mu in rubutu bai da wasali.
Eh, bai da wasali, ba da wasali aka karanta ba sanda aka yi wancan karan.
Sai kuma wasali kan ba mu sa wasali, ba wasali malam.
To yanzu ai sai ka riƙa sa wasalin. Ai shi yasa aka baka ga fensir ba har akwatin ma yau ina akwatin fensir ya faɗo? Eh, gashi na hannun Malam Bakar. Shi yasa aka aje fensir ai da yawa, kowa ya ɗauka in ya ji an karanta ya mu abin shi wasali yadda zai iya, ko ma da yare ko da Nufanci za ka rubuta, ka rubuta a gefe. In ka tashi da ka karanta ka karanto abinka ko inda. Eh, ka riƙa koya masa yadda ake rubuta da Nufanci, su riƙa rubuta gefe gefe gefen littafin su. To ai dole sai an yi aiki.
Malam, to hasbunallahu, hasbunallahu malam. Wa
Ba kai ka saba da hasbunallahu wa ni'mal wakil ne, ba shi haka ne, yana da kyau shi ma, amma ba shi ba ne a nan.
Ok, na tsamma shi ne.
Ba shi ba ne, daban ne shi, daban aka faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ce me za mu ce, ya ce ƙulu, in lokacin yayi ga abin da za ku ce. Shine maganin kawai kiyama, shine maganin da zaka shiga baka shiga cikin ribibi ba in ta taso. Ta mu tafi, ai ban mu shiga, muna mukaddima muke ta yi ta littafin mu yanzu. Ya fito ko? Saboda haka su magabata muka ce suna neman istighfari na masu istighfari na zunubi awam ne, amma khawas zaɓaɓɓu su suna istighfari ne min al-ghafla, ai an dhikrillah. Idan mutum ya tuna bai ambaci Allah ba a yau, sai ya ƙoƙari yayi. Misali, yau baka ce, an ce ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wanda ya so 100, ba wanda ya fi shi aikin lada sai wanda ya fi shi da yawa a rana, sai ka tuno baka yi ba. Mun yi maganan wancan ashhadu an la ilaha illallah ko abun nan ba, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku ilahan wahidan ahadan samadan lam yattakhiz sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai baka yi ba. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasulan, sai ka tuno baka yi ba. To duk sai ka je ka koma kai tadaro, ka toshe wannan kafan. Su suna istighfari ne dan wannan da ba su yi ba, ba suna istighfari ba ne dan yau sun yi wani zunubi. Wannan rashin ambaton Allah in ba su yi ba, shi suke ma istighfari. Ya fito? Wa rafa Abdul Malik bin Marwan yadayhi ila Allah ta'iban. Abdul Malik bin Marwan kusan khalifa ne, ya daga hannunsa zuwa sama yana tuba, yana cewa Allahumma inna dhunubi izam wa hiya sigharun fi jambi afwika ya karim faghfir li. Yace ya Allah, inna dhunubi izam, zunubaina manya ne, wa hiya sigharun in fi jambika bi jambi afwika, amma kanana ne wajen ɓangaren afuwarka, ba abin da yafi ƙarfin afuwarka. Ya karim, ya mai karamci, faghfir li, ya Allah ka gafarta min. Shi yasa wani yake cewa ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, fa idha radatta yadi faman dha yarhamu, in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru al-mujrimu, ma li ilayka wasilatan illa ar-raja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Dan haka zunubi ko yayi girma, ko zunubi yayi girma, afuwa Allah ta fi ƙarfin wannan. Dan haka afuwa Allah ba abin da ke gaba da ita. Duk zunubin da mutum yayi ya tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Fattaubatu ai hiya al-ma'u alladhi nughsilu bihi dhunubana. Saboda haka ita tuba ita ce wannan ruwa alladhi nughassilu bihi dhunubana, wanda za mu wanke zunubanmu da shi. Wa aqwalul ulama fiha kathira, maganganun malamai a cikin wannan maganan tuba suna da yawa. Wa hasbuna minha hadha an-nazr al-yasir, wannan ya ishe mu dan abin da muka yafato mana, dan kaɗan ɗin nan da muka yafato ya isa. Ya fito? Wannan shine. Sai amali fi hadha al-kitab, shi mai rubutu, shi Muhammad Siddiq Minshawi kenan, da ya rubuta littafin gaba ɗaya, ya ce ga aikin da ya yi ma littafin ɓangare. Ya ce qumtu bi taswibin nass lughawiyan, na tsayu da wajen gyara nassin littafin a luga, wajen inda luga ta kama akwai matsaloli ya gyaggyara su. Wa tashkilul mushkil wa sharhil gharib, sannan na yi wasali ga abin da yake da rikici wanda nake ganin in an zo za a karanta ba daidai ba, kamar yadda Malam Sani ya ce, to an mai wasali don a ji daɗin karanta shi. Sannan wa sharhul gharib, sannan kalma wadda take baƙuwa za ta ba da wahala, shi kuma ya yi sharhinta, ya faɗi ma'ananta, ya sa ta a baka ko ya sa ta a ƙasa saboda mu ji sauƙi wajen karanta. Fajazahullahu anna wa anil islami khaira. Na biyu, takhrijul ayatil qur'aniyya wal ahadith nabawiyya. Mun tantance ayoyi na Qur'ani, kowace za a faɗi ayoyinta, in hadisi ne za a faɗi inda aka ciro, za a faɗi dalilai da hujjoji masu ƙarfi. Abu na uku, at-ta'liqu ala ba'd al-masail, an yi ƙarin bayani akan wasu mas'aloli al-muhimma, wannan waɗanda suke muhimmai daga ciki ana ƙarin bayani a kansu. Wannan lil qari da khidmatan lil qari, saboda taimakon mai karatu, Wa wuqufan inda sawabi, kuma mai ƙoƙari mu sa mutum ya tsaya akan daidai. Abu na huɗu, khatamtul kitab bi juz'in faridin, ni kuma na kulla littafin da wani ɓangare da wani kashi wanda yake bako, wanda ba a saba da shi ba, mai ban sha'awa, yashmilu ala rawayi qisas tabi'in, wanda zai tattaro mana akan kissoshi na ban sha'awa ga masu tuba, wanda suka tuba, litamamil fa'idati, saboda ƙarin cikakken fa'ida, a samu amfani, saboda kowa so yake ya samu abin da zai samu ya tsira lahira. Mutum ya zama yana shiri don wancan tafiya. Kun ga dai maganan nan kullum mu maimaita, shine taqwa. Taqwan nan shine mutum ya ta jin tsoron Allah kullum, sannan bayan haka nan kuma yana yin aiki da abin da aka saukar, sai an yi karatu. Hiya at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalili. Mutum ya zama yana da wannan. Wannan shine babban wal istidad li yawmir rahil. Mutum ya zama yana shiri da ranar tafiya. Kuma maganan nan kullum muna maimaita ta, so muke ta shiga zuciyarmu mu riƙa tunaninta. Dan wanda ya yi ta, Ali bin Abi Talib, a makabarta ya yi ta. Mun sha maimaita maganan nan. Ya je makabarta ya tuna da abokansu wanda suka baro gidansu suka dawo makabarta. Yau ga su nan, wani ma wurin shi ya baje. Alhali ko ga inda yake kwana, ga inda yake zaune, ga ɗakinsa da ga wurinsa, ga abun hawansa, ga komi nashi. Ko yau da asuban nan sai da na ga motan wani ɗalibin mu da Allah ya sa ya rasu tana faki a ƙofar gidansa. Har yanzu ta yi budu-budu, tana nan a ƙofar gida nan gwa sarki, tana nan a cikin gida, a gida aje aje. Na tuno da tuko ta yake zo nan markas ranar Lahadi ya fi zuwa ga abokin tafiya shi can malam ko. Amma motan nan ko yau da asuba da na fito na tuna da shi, kuma ga inda na san yana zama a cikin masallaci. Na yi sallah inda yake zama, ga shi nan ina gani. Na fito daga masallacin na zo na ga motar shi a aje, na tuno kuma da inda yake yanzu yana makabarta, iyalinsa na nan ciki sun yi shiru. Ya tafi kenan, ba da zai dawo. To shi ne ake tuna wa mutane kafin wannan ranar ta zo kaina, kafin ta zo kanka, kafin ta zo kanki. Wallahi mutum ya yi ƙoƙari ya abu kafin zuwa makabarta. Kan ran da mutum ya shiga makabartan nan, magana ta ƙare. Ali bin Abi Talib da ya gaya masu, ya ce wanda suke makabartan nan, mun zo mu ba ku labari ne fa. Fa inna amwalakum qad qusimat, wa inna diyarakum qad sukkinat, wa inna azwajakum qad tazawwajna bighairikum, hadha khabaru ma indana, fama khabarukum? Yace mun zo mu ba ku labari ne, dukiyarku da kuka bari an raba, kuɗi ko nawa ne magada sun raba. Ku duba wancan satin nake gaya mana nan, yau sati 4, wata ɗaya kenan, an yi rabon gado. Yara an zo an ce ana bin babansu 22,000, wani ya yi masa abun nan ba biya su ba, an ce su biya, sun ce ba za su biya ba. Kuma sannan yanzu an fara raba kuɗi kawai, kowa ya je cikin abin da ya samu ya zabtara, ya je ya sau waya ta 750,000, amma ya biya 20,000 na baban shi yaƙi. Kaddara ko baban bai ci bashin ba, baka da arzikin da ɗanka zai biya ma 20,000, ka mutu. To ga wancan shi 20,000 'ya'yan sun ƙi biya, sai makwabci ya biya 20,000. To yanzu an yi lissafi, gida kawai ya bar gida guda 150, kuma 'ya'yan shi sun kasa biyan 20,000, sai ba za su biya ba. Muna maimaita maganar nan ne don kowa ya taka tsantsan. To shi tun wancan lokacin ya ce bari mu gaya maku, inna diyara inna amwalakum qad qusimat, kuɗin da kuka bari an raba an ba magada. Wa inna diyarakum qad qusimat, gidajen kuma an raba. Wa inna azwajakum qad tazawwajna bighairikum, matanku kuma sun auri wasu mazan. To sai mu ga tsiya. Kuma matan kafin auren, ku duba fa nan je muka yi magana a al'adance, wai mace idan mijinta ya mutu da sai a ɗauki wata zabgegiyar wuƙa a bata ce ta riƙe. Wai in za ta bayi mijin yana biyo ta ne da rarrafe, don haka ta da ta ga inuwa inuwa ce ta kai caka kawai. He ta kai ta kai ma bango caka da wuƙa kawai. Mi kika kai caka? Ta ce oga ne ya biyo ni yana rarrafe. Na ma da oga. Ka ji wala zari.
Ya zama maki.
Bai da amfani idan ya zama baki wala kaga ba sai da za ta bayi ya biyo ta kenan, kada ya bi ta bayi ya mata fyaɗe, bari kawai a caka mai wuka, ya zama ɗan waje. Wannan duniyar malam ita ce za ta sa mutum ya ruɗe. Wanda ke son ka an ce ɗau wuƙa ya riƙe, wanda ka auro da kuna son juna, ta wani sweetie sweetie sweet har ta wani sweet heart da ƙarya. Yanzu yau ka tafi makabarta ce ta sa wuƙa ta bi ka bi a bayi, ta bi ka bayi ta caka ma.
Kawai mutum ya bi Allah a zama zama Kada ta yi mafarki da shi ma ba. Ka ji tsiyan ta biyu. Wai kai malam Sani duk baka san wannan ba? Ko a ce ta sa wuƙa a ƙarƙashin filo saboda kar ta riƙa mafarki da shi. To ka ji yau, in baka sani ba, haka ake yi. To kuma har yanzu ba bari ba. Nan ne dai watakila bariki ba a yi, amma dai ƙauye har gobe. Yawwa, barakallahu fi kwagaje ce har gobe a ƙauye ana yi. Da ka mutu, malam, za a nemo wuka zabgegge wuka ba ta ce to riƙe wannan saboda mai bibiko ne mala'in mai naci mai mi kurwashi za ta riƙa binta a bayi. To haka da kin ga wata inuwa inuwa ki caka mata. In kuma ta zo hankaɗan fulo kuma ta aje hankaɗan fulo, wai kar ta yi mafarki ma da shi, ya riƙa hana ta bacci, za ta yi ta jin tsoro. To kaga wannan bai isa mutum ya gane ba. To ko mu gane wancan ba yanzu din dai, ai gashi nan kana ji a ce ma mutum ga daloli ga kuɗi, kana jin faran nan aka ba mu, ban san in riƙa kiran sunan mutane ne, aka ba mu labari bayan an ce wannan ya mutu ya bar gida na shiga guda 150. To a ɗakin shi kuma ba a san kuɗi hard currency nawa ba ne a ciki shin akwatuna. To sannan ga filaye ga komi, amma duk masifan shine an zo birkiliya ya ce ya bi shi 20,000 su kibiya. To yasa Ali bin Abi Talib ya ce to gidanku dai a abin na ce maku nan garin, a nan garin aka yi wata da aka yi rabon gado aka bata data gidan. To akwai hoton mai gidan, an je irin hoton nan na wajen ƙofa, an riga an sa hoton, an sa ranar tarewa, shi kuma ya mutu. Saboda haka sababbin gidaje ne ba gama ba, an gama lokacin za a tare ba tare ba, ga hoton shi an liƙa jiki. Sai aka zo rabon gado, ita aka bata nata gidan. To da aka bata gidanta, ita kuma yanzu ta samo sabon ango ta shige gidanta, sabon gida. Sai yan uwan shi suka zo suka ga an cire hoton shi, yanzu ba hoton, suka ce ina hoton oga da ke nan? Ta ce na cire shi. Kika cire? Ta ce i. Ya za ki cire? Ta ce a'a, shi ya riga ya mutu, Allah ya ji kanshi. Wannan kuma yanzu gidana ne, na yi sabon ango, kuma shi ango na kullum ya zo ya kalle hoto sai ga ya haka ya ɓata rai. Shi ne na cire saboda kan shi kan ran shi riƙa ɓaci. Shi ne aka zo wuri na neman fatawa. Yanzu malam, matan nan ta yi daidai? Na ce ai ni in ni ne matan ranar farko zan cire shi, in ni ne angon. Ina zuwa na gani in ce inna lillahi, to mu biyu ne kuma angunan yanzu yau cire shi, ni ma rautarin a cire nau, shi kenan ba. Wallahi cire shi zan yi. Eh, in wai in ma na san ne ce ai zan sa ne na ma ni ai sai zaka ji dace a cire nauni ma. Wa za a cire? Wallahi a cire. Ya za a zo in zo ina yanzu kamar yanzu ne fa ka ga wayan matarka kuma ta sa a screen abun nan ɗin ta, kuma ta sa tsohon saurayinta, sai ka yadda? Ah, ya za a yadda? Ba za a yadda ba. Kan ma ki sa gaskiya za a cire. Ni sai na yayyaga shi ma in na ciro. Ya za a yi ba? Eh, ya wallahi ba zan haƙura ba malam Sani, ni ba zan iya ba. Ni ne ai ni ne ba zan ma iya bacci gidan nan ba, ga hoton wani ina gani kuma na san mijinta na da ne. To yanzu mu biyu kenan. Ina, ba zan yadda ba. Ka zan yawwa, ka gani, wallahi ba zan yadda ba. Na ai ba zan iya ba, ni ba zan iya ba, gaskiya ba zan iya ba. Ina ganin shi ce to dama ni da na zo wannan huɗuban nan, to innal hamdalillah ai kaza kaza, to yanzu Allah ya kaddara ni ne sabon mijinki, wancan kuma Allah ya ji kanshi, kowa zai mutu, abun nan ne an ce don haka an ce wallahi kowa wata ran zai mutu, amma dai ni yanzu tsakanina da Allah ina son ki saboda Allah, mu zauna saboda Allah, mu ma ila masha Allah. Amma abu ɗaya ne ni yanzu ba ni so, ba zan riƙa jin daɗi ba ina shigowa ina ganin hoton tsohon mijinki, gaskiya ki cire shi, saboda haka ba zan ji daɗi ba. Gara in gaya maki gaskiya, ba zan ji daɗi ba ina ganin hoton nan, dan zan ga kina tunawa da shi ne shi. Saboda haka ni kuma ban san yanzu a tuna da shi kwata-kwata, ban san a tuna da shi, wallahi ban san a tuna da shi. Eh, menene? A baka ji na ci Allah ya ji kanshi ba tun farko? An ce kowa zai mutu, mijinki ya riga ya mutu, ni kuma yanzu ne sabon ango na haka mijinki Allah ya ji kanshi ya mutu, amma ni yanzu ban san ne, ina so a cire hoton shi saboda ni ban san a riƙa ganin shi ana tunawa da shi yanzu. Ni ne yanzu, ni ne sabo, ni ne Allah ya kawo. So da haka yanzu shi wancan a cire shi daga bangon nan.
Wallahi wala sani. A to ba gaskiya ba ne? Menene laifi a ciki? Kai in ka tsinka baka ji wani shi da ya tashi hauka ba wata rana da matar shi ce fa waye mata laifi, sai ta ce inna lil, ta ce Allah sarki, wayyo Allah bai barin wani dan wani, kaddara ita abun nan ba ne. Ta ce wai, ta ce ina yanzu inda mijinta na dana nan ya za a yi ma haka ya samu da ita. Kuma mata babaci fa yawancin su haka ta gada, duk radda ta ɓata rai kawai in kaga ta yi hakan nan, to ko mijin da ɗirkar ta yake yi yanzu sai ta yi matsiya dan ka jawo shi. Ta ce oh, mutuwa ba ta barin wani saboda wani, oh yanzu in ban da kaddara na yanzu ban da mutuwan wane wani, Allah bai barin wani dan wani ya ji daɗi. Shi wancan mahaukacin shi ko da ta buga mai wannan haukan sai ya je ya ɗauko fartanya ya ce an shi, an shi, je ki tono shi. Malam Sani, kaga ya wuce wuri ko? Amma ba haushi ta bashi ba, atifa ce wata jashi. Ya ji tana ta cewa mijinta na walla sarki, mutuwa ba ta barin wani dan wani, mutuwa ba ta, ya ji dai ta ki bari, tana ta cewa ita dai Allah kaza, sai kawai ya ɗauko fartanya ya ce an shi, je ki tono shi mu ga tsiya, je ki tono shi, je ki tono shi ku dawo. A ban da iskanci, ina zaune kina ta tuna man da mamaci ni. A Malam Sani, a abin da mun san dusa, wallahi ba zai yadda ba, wallahi ba zai yadda ba. Ni zan ce dai kawai ni fa in kina tuno da shi fa ina jin kina ce man shi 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 ɗin nan za mu fa bata ne. To haka a daina tuno shi yanzu. In kin zo sallah, in kin ga dama ki mai adda, ma dai a gaba na a daina kiran sunan shi, ina ji. A tausaya ma mata ba? Yi gaskiya, a tausaya masu, su ma kuma su tausaya mamu. Eh gaskiya, ai mata baka gaishe sa annabi ba har da ya zo zai bar duniya, abin da yake ta ƙara jaddada a hajjin shi na ban kwana yana cewa istausu bin nisa'i khairan, ku yi ma matan nan, ku ji tausayin 'ya'ya mata, ku tausaya ma 'ya'ya mata, ku tausaya masu. Gaskiyar ka ne, a ji tausayin mata, a tausaya masu, abin tausayi ne su, kuma masu daraja ne. Gaskiyar magana, a tausaya masu, suna da rauni kuma. To amma dai ai kaga shi yasa dai ake nuna mana yadda duniyan take dai. Na'am. To littafi dai yanzu na ji kuna cewa kwana wani ma ya rihe nashi. Litamami fa'idati wal wuquf ala ladhati tauba, ya ce mun yi bayani a ƙarshe, khatamtul kitaba bi juz'in faridin yashmilu ala rawa'i qisas ta'ibina, wanda zai ba mu kissoshin masu tuba, litamamil fa'ida, saboda mu samu cikakken fa'ida, wal wuqufu ala ladhati taubati ala alsunati ashabiha. Sannan za mu tsaya kuma nan gaba za ku ji cikin littafin nan, ku ji daɗin tuba akan harshen masu tuban. Wanda suka yi tuba su suka san menene tuba, to za ku ji daɗin tuba akan harshen masu tuba kuma. Ya fito ko? Na ji kun ce a tsaya nan, to mu bari nan yanzu kun ji littafin, wanda ya mawa ya je ya tsaya waje, wanda bai mai ba kuma ya tafiya shi sai mun gama ya dawo. Saboda kada mutum ya zo muna yi yana mana surutu, shi bai mai ba littafin, to kuma kaga sai ya zo ya bata mana ko? Saboda haka wanda bai ma bai tafiya shi kawai sai an gama mun sanar da shi, tunda dama ana tura a bututu. In an gama wannan ma din, in za a yi wani za a tura a bututu. Kaga mutum bai mai ban ya tafiya shi, sadda aka gama za a turo ɗayan sabo a bututu, sai mutum ya zo. So na mu so muke kowa wanda zai zo, to wanda za mu yi ta karatun tare da shi ne, kada wani ya koma gefe ana yi yana mana surutu. Shi yasa muke faɗa na mutane, dan in mun zo sai mu yi muƙaddimar littafi ka ji, in yayi ma sai ka ci gaba da zuwa, in bai ma ba sai kai tafiyar ka sai an gama ka dawo. In ma kana da shi dama ka karance shi, kaga ka huta, sai kai zaman ka gida sai mun gama ka dawo. Amma ba za mu yadda wani ya jingina jikin bango su muna yi yana surutu shi da wani ba. Shi yasa ake faɗa da ni, shi yasa na shahara da faɗa. To shine ka gani, za mu yadda ba. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.